Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin Kasuwa Aka Yi Miki Dole da nasihar Lahadi da kuma maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki. Amma kafin nan ga labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo. Marasa lafiya da ma'aikatan asibitin Shifa da ke yankin Zirin Gaza na ta ficewa daga asibitin a ranar Asabar, yayin da rahotanni masu karo da juna ke cewa Isra'ila ta ba da awa 1 mutane su fice daga cikinsa. Marasa lafiyan da jikinsu ya tsanani ba su da wata makawa illa su ci gaba da zama, yayin da ma'aikatan lafiya kalilan suka rage a asibitin. Dakarun Isra'ila na IDF sun musanta ba da wani umarni da ke cewa a fice daga Ashifa, wanda shine asibiti mafi girma a yankin na Zirin Gaza. Cikin wata sanarwa da dakarun na IDF suka fitar a ranar Asabar, sun ce babu wani lokaci da Isra'ila ta ce marasa lafiya da ma'aikatan asibitin su fice daga asibitin. Sai dai dakarun na Isra'ila sun ce sun yi magana da daraktan asibitin kan yadda za a samar da wata ƙofa wacce mutanen da suke so su fice daga asibitin za su wuce. A gefe guda kuma, ma'aikatar harkokin wajen Jamus ta ce ta gudanar da bincike kan yadda ake tafiyar da tallafin da ta ba Falastinawa, tana mai cewa bata ga wata alama da ke nuna an karkatar da tallafin ta hanyar da bata dace ba. Ranar Asabar ma'aikatar harkokin wajen ta Jamus ta bayyana hakan bayan binciken da ta gudanar, biyo bayan harin da Hamas ta kai wa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba. Nahiyar Turai na ɗaya daga cikin manyan hanyoyin da tallafi ke kaiwa ga yankunan Falasɗinawa da Isra'ila ta mamaye, waɗanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin na ɗauke da kusan mutum miliyan 2.1 da ke buƙatar taimako, cikinsu har da yara miliyan 1. Sanar da wannan sakamakon bincike da Jamus ɗin ta yi ya haifar da muhawara a gida da wajen ƙasar, inda wasu masu suka suke cewa ba al'ummar Falasɗinawa ba ce ke da alhakin hare-haren Hamas. Hukumomi a Berlin sun nuna cikakken goyon bayansu ga Isra'ila, suna masu cewa tsaron ƙasar shine dalilin matsayar da suka ɗauka na alhakin laifin kisan kiyashin Holocaust da ya salwantar da rayukan Yahudawa kusan miliyan 6 waɗanda dakaran Nazi na Jamus suka kashe. Wani gagarumin harin jirgi mara matuki da Rasha ta kai kan wasu muhimman wurare a Ukraine ya sa an samu katse wutar lantarki a garuruwa da ƙauyuka sama da 400 a sassan ƙasar, a cewar jami'an Ukraine. Sai dai makaman kare hararin sun kakkaɓo 29 daga cikin jirage mara matuƙa 38 ƙirar Iran da aka harbo daga yankin Rasha daga ƙarfe 8 na daren Juma'a zuwa 4 na wayewar garin Asabar. Ma'aikatar kula da makamashi ta ce yankuna 416 a Odessa da ke kudanci da Zaporozhye da ke kudu maso gabashi ne suka kasance cikin duhu bayan da hararen suka lalata hanyoyin wutar lantarki. Kazalika harin ya lalata wata matatar man fetur da ke yankin na Odessa. Har ila yau harin ya lalata wani ginin wata ma'aikata inda har wani farar hula ya ji rauni, kamar yadda dakarun ƙasar suka faɗa a wata sanarwa da suka wallafa a manhajar Telegram. A arewacin yankin Chernihiv da ke da iyaka da Rasha da Belarus, harin ya lalata wasu gine-gine biyu, a cewar sojojin Ukraine. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Shugaban Liberia George Weah ya amince da shan kaye bayan da mafi akasarin sakamakon zaɓen da aka fitar na wucin gadi ya nuna ɗan takarar jam'iyyar adawa Joseph Boakai ne ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a zagaye na biyu. A wani jawabi da yi wa al'ummar ƙasar a daren Juma'a, shugaba Weah ya ce al'ummar ƙasar Liberia sun bayyana ra'ayinsu kuma mun ji kiransu. Shugaban ya kuma yi kira ga magoya bayansa da su yi koyi da shi su amince da sakamakon zaɓen, sai dai bai bayyana cewa ba zai sake tsayawa takara a nan gaba ba, yana mai cewa wata dama za ta sake zuwa mana. Dan shekaru 57, Weah, wanda tsohon shahararren dan wasan ƙwallon ƙafa ne, ya lashe zaɓe a shekarar 2017 inda ya kada Boakai. Sai dai farin jininsa ya dishe cikin watanni 6 da suka gabata sanadiyar komaɗar tattalin arziki da ya addabi ƙasar ta Liberia wacce ke yammacin Afirka. An hango wani jirgin ruwa ɗauke da 'yan gudun hijirar Rohingya yana galantoyi a can gefen gaɓar tekun Indonesia a ranar Asabar bayan da aka hana shi ya da zango, a cewar rahotanni. Jirgin ɗauke da mutum 250 'yan kabilar Rohingya marasa rinjaye a Myanmar ya isa yankin Aceh na ƙasar Indonesia a ranar Alhamis, amma mazauna yankin suka kore su suka hana su sauka. Wani kwamandan ruwa a yankin na Aceh ya faɗa wa kamfanin dillancin labarai na AFP a ranar Asabar cewa An hango wani jirgi mai kama da wanda ke ɗauke da 'yan Rohingya wanda ya nufi gabashi, amma yanzu ba san inda yake ba. Dubban musulman Rohingya da ba su da rinjaye a Myanmar kan yi kasadar ƙoƙarin kaiwa ga Malaysia ko Indonesia ta ruwan teku mai cike da haɗari.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Barkanmu kuma da sake saduwa da ku a wannan dandali mai tarin albarka ta Kasuwa Akai Miki Dole, wadda muke gabatar muku a kowace ranar Lahad. Yau shirin na Kasuwa Akai Miki Dole da Muryar Amurka ke gabatar muku ya kawo mu birnin Kumasin jihar Ashanti na ƙasar Ghana. Kuma a kasuwan nan da ake hada haɗin kasuwanci hasatan na albasa. Za mu tattauna da ɗaya daga cikin masu jan akalar tafiya na wannan kasuwa, ya so ya mana bayani a taƙaice yadda harkokin kasuwanci ke tafiya daga wannan kasuwa, don saboda Ghana duk da cewa tana noman albasa, amma akasarin albasa da ake amfani da su a Ghana ana shigowa da su ne daga jamhuriyar Nijar. Kuma matsala da suke fuskanta a yanzu shine sakamakon rufe iyakoki ko kuwa ɗaukan mataki da ƙungiyar ECOWAS ya yi a kan jamhuriyar Nijar sakamakon kifar da gwamnatin Bazoum Muhammad yana yin tasiri sosai a kan farashin albasa daga nan ƙasar Ghana. Taron ka ko ka faɗi muna sunan ka nan mukamin ka a wannan kasuwa.
Ni ne Umar Saidu, matsayina ne discipline chairman a Wanaga.
Isa na fahimta kai ne wato maga kujera ko kuma jagorantar kwamiti da ke ladabtar da duk waɗanda suka aikata ba daidai ba a nan kasuwa, ko ba haka ba?
Haka nan ne.
To ranka da mu duba wannan kasuwa na Aunaga, babu wani abin da ake sayarwa sai albasa. Kai ka nuna mana adadin mutane da suke hada-hada na kasuwanci a nan kullum.
Eh, gaskiya muna da yawa, kowa mu haɗu muna aiki nan.
Shi sa daga wannan kasuwa ana samun mutane suna fitowa daga wasu wurare suna zuwa suna kasuwanci. Daga ina mutane ke fitowa suna zuwa suna kasuwanci?
Eh, gaskiya garuruka ma ana fitowa kauyuka ana zuwa ana sayan kaya nan. Don muna tiya Niger da Burkina, Nigeria duka muna sau kaya muna zuwa da shi. Shi yasa duk bakin da ke kauyuka duka suna haɗuwa su zo wanga kasuwa, su zo su sai kaya su tare shi kauye su sayar.
Nuna mana wani shekara in ka tuna aka kafa wannan kasuwa.
Eh, shekarar na aka kafa wanga kasuwa gaskiya mun zo kaman 2011 zuwa 2012 ne ya samu shiga. Da muka soma muna cikin mutane daban-daban daban-daban sun fiyo wajaje duwa suka zo suka muka hadu muna kasuwanci. Yanzu matsalar na kenan ne dai maybe in za mu je hanya mu so kayan nan. Yana hanyar nan kalubalen na ya afku Burkina, Benin da Niger. Ya bari yanzu haka mun je mun sai kaya daga can ako gajiya sosai.
Shi na fahimta kaya da kuke sayarwa a nan na albasa daga Burkina da Niger kuke kawowa. Yi muna bayani ya kuke yi ya so kayan ya zo nan Ghana.
Eh, gaskiya muna fuskantar ƙalubale da yawa saboda yanayin da ya faru ECOWAS. So yanzu haka muka je Niger muka sai kaya. From Agadas nan ma yanzu haka ko ina ba albasa. Shi Agadas. Agadas kuma in ka zo ka Kenya mai cikin birnin Niger ne. In ka zo ka Kenya mai kamun ka samu mota ka samu mota ka te halaka ya kai 1000 kilometers from Yamai to Agadas. Bayan ka je ka sai wurin nan ka zo, shi ka zo ka bi bodan Nigeria, bodan Niger da Nigeria. Ka zo ka shiga Nigeria, daga Nigeria kuma ka zo ka ni bodan Benin, wurin za ka bulla, so an ako gajiya sosai.
To me yasa haka? Da farko sai wani hanya kuke bi kuke shigowa yanzu kuka sake?
Da farko muna bin Burkina ne. Amma yan ta'adda sun zo sun hana an bar bi wurin nan sam. Yanzu ana escort. Mu kuma albasa mun nan bai son jinkiri kan hanya. So in za mu bi ka escort nan kayan ya bata, don an fuskanci irin wannan abu da yawa.
Shi yasa saboda na Burkina da ya kulle, na Benin nan ne kuma ya fi kusa. Benin da Niger wurin kuma ya kulle. Ya bari kamar yanzu akwai gajiya sosai cikin lamaruka. She mun from mun shiga a tashi Niger a shiga Nigeria. Daga Nigeria kuma a zo a shiga gwadon Benin, wannan akwai hanya, sannan shi za a bi hala zo Ghana.
To mu duba, na san albasan suna nan buhuna ne. Da farko da kuke samun saukin shigowa daga Niger ku biyo Benin ku shigo ainihin wato Ghana. Sai nawa kuke sayar da albasa kan buhu ɗaya? Yanzu kuma nawa kuke sayar da albasa biyo bayan kun zagaya kun shiga Najeriya, kun biyo ta Benin kun shigo Ghana?
Eh, ai gaskiya abun albasan nan season season ne, kamar lokaci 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 ne. Kowane lokaci da kasan na albasan su yake yi. To yanzu hakan ga na cikin Niger, na cikin Galmi, da Galmi muke zuwa mu kawo, na Galmi shi ya kare, na Najeriya kuma ya kare, na Burkina kuma ya kare, yanzu Agadas. So wannan akwai hanya yana da nisa, ana doki mota ya kai biyu sannan a zo a kai nan. Kudin albasa ya zama yanzu ya zama na wuri guda, ɓangare ya zama guda. Ya bari kamar yanzu albasa farko irin wanga muna siyan shi 5 million. Yanzu haka saboda ya zama wuri guda, albasa kuma ya wuya, ga motoci, ga hanya kuma komai ya wuya ne, shi yasa yanzu haka albasa ya kai 7 million yanzu haka. From 7 million zuwa ƙasa 6 8 6 7 ake sayarwa. So ya bari muna fuskanta ƙalubale da yawa akan kasuwancinmu.
Batu na juyin mulki da aka yi na Niger, wanda an ka kifar da gwamnatin Bazoum Muhammad, yana da wani tasiri da ya cikin harkokinku na kasuwancin albasa, kasancewa Niger, Ghana na da kufa a kanta sosai wajen shigo da albasa?
Oh, ya kawo matsala da yawa don saboda juyin mulkin nan. Ai border na har wayo ba buɗe ba. Border Niger da Benin ba buɗe ba. Kamun ma mu je mu samu kawo before mata su ma su fito kauyuka su zo su suna su zo ma da kuɗin suna nema ba su samu ba.
To in muka baka dama ka yi kira ga ainihin wato shugaban ECOWAS, Bola Ahmed Tinubu, me za ka gaya mai kan wanga matsala da kuke fuskanta na wato ƙarancin albasa da tsada?
To muna kiran ECOWAS su doki mataki da sauri-sauri yadda za a yi kasuwanci mu yi muna cin kasuwanci mu da kyau.
To jama'a, ina tare da wato sakatar na wannan kasuwa, shi kuma za mu tattauna da shi kan halin da suke ciki a wannan kasuwa. Sakatar, ko ka faɗi mana sunanka?
Sunana Alhaji Alhassan Shaib.
Ga yanan har yanzu dai da alamun kasuwan babu yawan albasa kamar yadda muke gani a da. Me ya haifar da haka?
Eh to gaskiya dai al'amarin da aka yi lokacin yan Boko Haram suka dame mu kan hanyar Burkina zuwa kan Chari, an bata hanya. To wannan hanya ya bata, shi aka zagayo ana bin Benin a Niger ya shiga Benin. To wajen nan kuma an kulle border Niger Benin na, ya bar yanzu albasa motocin ba su ya suna zuwa, albasa kuma yanzu ba shi, ya bar yanzu albasa yana dai hawa dai ne. Yanzu mu ba mu sabin da za mu yi ba. Yanzu alaka ba mu san da za mu bi mu kawo kayan ba. Ana zuwa zagayo a bi Najeriya, zuwa bi Togo, a zuwa shiga abin ga hanyar ma ya dai hanyar ya yi nisa, don shi ya bai motocin nan kuma ba su ya suna zuwa. Don shi gaskiya dai ya bai kwanakin albasa dai bai zuwa, albasa ya yi tsada ƙwarai. Don shi in an yi a muna dabara a yi magana a duba kan da za a yi a buɗe bodan mu samu kuma mu samu kan mu ba kwa gashi ma Christmas na zuwa yanzu, in ba albasa kuma bai yi. Don shi in an yi muna magana a yi a duba a sassa kan da za a yi a gyara mu.
Hajiya, assalamu alaikum, ya sunanki?
Alaikum salam wa ta'ala barka. Suna na Faiza Usman.
Na ga kin kasa albasa, nuna mana yadda suke da yadda farashin su yake.
Price gada yanzu haka yana da high price sosai. Yanzu haka wan da ya kama da mu sayar shi kam 50 cedi, amma yanzu haka 1.5 ke gabe ma cika ba kwata ne. Kuma full dogon da muke shi ya yanzu haka 3 million. Bai dace haka ba. Muna sai wan kamin ya fito mun sai shi 6 million, ya sauka 5 7, yanzu haka 7 million.
Ainihin wato albasa buhu guda kenan.
Buhu guda ne 7 million. Yanzu haka ya muna tsada sosai. Ba mu sa abin da ya sa a lokaci ya muna wuya haka ba. Yanzu haka muna jin jiki muka juye ba mu samun komai kai. Muna aiki muna ba masu albasa ne. Kai ka juye ka yi bashi bai kai kuɗin shi ba. Yasa a duba a gyara muna aikin mu. Aikin shekaran gada ya yi mana wuya sosai na musamman, muna roƙon masu aiki A sassafa muna mu samu sauƙi cikin aikin, ba haka ba ba fita sam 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 sam.
Jama'a masu sauraro, na tattauna da Hajiya Fa'iza, tana daga cikin masu sayar da albasa daga kasuwan nan na Aunaga da ke birnin Kumasi na jihar Ashanti. Na daga cikin matsaloli da suke fama da shi shine tsada na albasa da suke saya a hannun masu kasuwancin albasa da suke shigowa da shi daga jamhuriyar Nijar. Suna buƙatar da gwamnatin Ghana ta ɗauki mataki ta hanya na tuntuɓar ECOWAS. Ya so a san hanyar da za a bi domin tabbatar da cewa an buɗe iyakoki na Nijar, ya so a iya a.